Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haddul khitani min hina yu'maru bis salati. Yace a lokacin da ya dace a ce an yi wa mutum kaciya shine daidai lokacin shine a sanda za a umurci yaro da yin sallah. A yaushe za a umurce shi da yin sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shekaru 7. To a daidai shekara 7 a wannan lokaci ya kamata a yi masa kaciya. Ai min 7 sinina ila al-ashri, daga shekara 7 zuwa 10. Wa hukmuhu, hukuncin kaciya fi dhukuri a wurin maza, ai as-sunniyatu fi dhukuri, sunna ne a wurin maza. Yin haka din sunna ce mai ƙarfi a wurin maza. Mata yin haka din mustahabbi ne, bai zanto sunna mai ƙarfi ba. Wa huwa qat'ul jildati satira, wa huwa qat'u aljildati satira, shine yanke wato wani fata wadda yake rufe kan kaciya na ɗan adam. Wannan fatar za a reɗe, in aka yaka shine an yi wa mutum kaciya, domin shi ɗin yake ɓoye dauɗa, yake ɓoye datti, yake ɓoye najasa, wadda ko da an wanke zai saura. Ga najasa tana nan, sannan kuma yana iya ɓoye cuta, domin fitsari idan ya zo dole zai rage fitsari, kuma in ya jima wuri, kun sani, in ya jima wuri nan gaba kaɗan to zai haddasa wani abu, ko dai ya haddasa tsutsa ko wani abu mai kama da wannan. Walistihbabu fin nisa wa yusamma al-khifada. Sannan ya ce walistihbabu mustahabbi ne fin nisa'i a wurin mata. Su kuma yaya ake a musu kaciya? Malamai sun ce akwai wani abu a al'auran mata wadda yake nan kamar tuntun zakara, shi ɗin ake ragewa idan ya haye, wato ya haye abin nan leɓen al'auransu, in ya haye to shi ɗin ne za a ɗan yanke shi kaɗan, shi ne an musu kaciya. Wa huwa, malam ya ce ana kiransa al-khifada. Wa huwa qat'u adna juz'in min al-jilda allati fi a'la al-farj, shine yanke wato wani abin nan aljild, wani fata wadda yake can sama da al'auran mace. Wala yunhiku, wala yunhiku. Sannan wannan ɗin wato baya ba da wani abin nan fa'ida ko wani abu, da barinsa da ɗauke shi duka ɗaya. Li khabari Ummi Atiyya, domin hujja da labarin Ummu Atiyya, ya ce akhfidi wala tunhiki, akhfidi wala tunhiki, fa innahu asra lil wajhi wa ahza inda zauji. Sai ce akhfidi, ki yi kaciya, wala tunhiki, kar ki bar al'auranki haka ba tare da an miki kaciya ɗin ba. Fa innahu asra lil wajhi, macen da ta yi kaciya zai sanya mata hasken fiska. Wa ahza inda zauji, sannan kuma wannan shine abin da zai fi bukatuwa a wurin miji. Ai.
La tubalighi, wato a lokacin da aka je za a yi, wato za a yi kaciya ɗin, kar a kai shi, kar a yanke da yawa, kar a yanke da yawa, a yanke ɗan fatan saman ne kawai. Wa asra ai ashraqu lil wajhi, wannan shi ke sanya fuska ya mai yayi haske. Wa ahaza, sannan kuma abu mafi bukatuwa, ai aladhu indal jima'i, shine abin da yafi gamsarwa, yafi daɗi a wurin saduwa. Li'annal jildata, domin wannan fatar tashtaddu ma'a zakari hala kamaliha fataqwa shahawatu lidhalika. Yace domin tana haɗewa tare da al'auran namiji a lokacin saduwa, idan ta haɗe, wato sai ya zamana ta ɗauke sha'awa kawai gaba ɗaya, domin an tare shi kafin nan ya tafi, sha'awarsa watakila ta rigaya ta zo. Wa idza lam takun kadhalika fal amru bil aksi, idan har bata kasance kamar haka ba, to al'amarin wato akasin abin da aka faɗa ne. Ai idan har wato mace bata samu aka yi mata kaciya ba, to kuwa wacce aka yi mata kaciya ita ce wacce za ta fi karɓuwa a wurin mijinta sama da matar da ba a yi mata kaciya ba. Malamai suka ce idan da a ce mata biyu miji zai aure su, ɗayar an mata kaciya, ɗayar ba a mata kaciya ba, to babu ko shakka shi mijin zai fi gamsuwa da wacce aka yi wa kaciya sama da wacce ba a yi mata kaciya din ba. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, was sunnatu fi khitani zukuri izharuhu wa fi khitanin nisa'i ikhfa'uhu. Yace abin da yake sunna a wurin yi wa maza kaciya shine a lokacin da aka zo yi musu kaciya ba damuwa, za a iya bayyana shi a idon kowa, ga babbansa, ga waye ga waye, a riƙe shi. Wannan shine sunna. Amma kuma abin da yake sunna a wurin kaciyan mata shi kuma za a ɓoye ne, ɓoyewa za a yi ko da ƙarama ce, ba za a yi mata a idon jama'a ba. Waktulifa fi haƙƙihinna, malamai sun yi saɓani a cikin haƙƙinsu, hal yakhfatna mutlaqan aw yufarraqu baina ahli al-mashriqi wa ahli al-maghribi. Yace shin mata gaba ɗayansu za a yi musu kaciya ne ko dai ana bambantawa tsakanin mutane da ke gabashin rana da yammacinta? Ai waɗanda ke ɓangaren mu nan haka da kuma waɗanda ke can wurin yankin Larabawa. Sai ce fa'alul mashriqi yu'maruna bihi liwujudil fadlati indahunna fi aslil khilqa. Yace domin su mutanen al-mashriq can gabashi, yu'maruna bihi, ana umurtan su da shi, liwujudil fadlati indahunna, domin kasancewar wato ragowan fata a wurinsu, yanayin halittansu haka yake, kowace ce za ka tara cewa akwai wani ragowan fata haka a tare da ita, fi asalin khilka, a cikin asalin halittanta. Yanayin yadda halittan al'auran mata yake a nan, to ba haka yanayin halittansu yake a can ba. A can kamar akwai ɗan ƙari na wani fata haka, kamar yadda bayanin nan zai zo. Walul maghrib la yu'maruna li'adamiha indahunna, amma mutanen da ke ta ɓangaren nan ta yammaci su ba umurtansu saboda ba su da shi. Haka maluma suka faɗa, suka ce suna nan yanayin halittansu babu. Zan ba ku misali. Akwai wata baiwar Allah wadda muka haɗu wani lokaci, mun zo da abin nan za mu hau jirgi ne haka, Sai ana kiran sunanta haka, ashe ita ta tsaya ne tana sallah. Ta ce lokacin sallah ya yi, bai kamata ta shiga jirgi, in jirgi ya tashi an tafi lokacin zai wuce, kawai ta tsaya tana sallah. Ta zo za ta wuce, sai muka ganta da tsawo haka, muka ce masha Allah tabarakallah. Ita kanta abin sai ya dame ta, ta ce kun ganni yar Pakistan kuma ina da tsawo ko? Sai muka yi dariya, sai ta ce ku mutanenku na da tsawo amma mu matanmu gajejjeru ne haka. To amma duk kasancewansu haka sun fi kuma mutanen China. Haka ne? Mutanen China kuma duk kasancewansu sun fi mutanen Indonesia. To kaga ba za ka gwada mutanen Indonesia da mutanen ƙasar nan ba. Za ka iya cewa matan Indonesia gajejjeru ne, idan ka samu wacce take doguwa a cikinsu to nadiran ne, wannan wadiru la yuqasu. Ina fata na fahimta. Za a ce ayya, ai matan wancan wurin gajejjeru ne, to nadir ne, nadir, wannan wadiru la yuqasu. Wannan kenan. Wa fil madkhali aidan, ya zo a cikin littafin al-madkhal kuma qabla hadha bi qalil, gabanin wannan da kaɗan, wa ikhtulifa, malamai sun yi saɓani, idza wulida makhtunan hal yutahharu aw la, ala qawlaini. Idan har aka haifi yaro tare da kaciya, shin za a ƙara masa ko dai ba za a yi ba? To me za a yanke? Malamai sun yi bayani, wato sun rabu kashi biyu. Faminhum man qala hadhihi mu'natun kafana Allahu iyaha fala hajata tad'u ila fi'liha. Yace wannan wani nauyi ne Allah ya isan mana, wannan nauyin ya isan mana, ya ɗauke mana wannan nauyi. Saboda haka ba a buƙata, ba a umurci wani ya je ya sake aikata wani abu akan wannan ba, ba a ce ka aikata ba. Nauyi ne da Allah ya ɗora, to nauyin kuma Allah ya ɗauke. Saboda haka babu wanda ya ce kuma ka je ka yi. Ina fata ana fahimta. Babu wanda ya ce ka je ka yi. Wali anna kashfa al'aurati min kabirin wa saghirin la yubahu illa li daruratin shar'iyyatin. Domin wato buɗe al'aura na babba kai da ma ƙarami baya dacewa face sai da larura mai, wato larura ta shari'a. Wadaruratu ma'dumatun wal halatu hadhihi. Laruran kuma ta riga ta gushe. Wannan hali ne muke ciki, wanne ne ya yi kaciya, shikenan Allah ya hutar da kai, magana ta kare. Ya hutar da kai, kamar wadda aka haife shi tare da me, tare da haƙwaransa, ya riga ya gama haƙwara gaba ɗaya. Kaga iyayensa sun huta da me, da kashin haƙori, sun huta da zazzaɓin haƙori da dai sauransu. Muhammadu ibn Ajlan yana zaune a masallaci, sai ga wani ya rugo a guje, ya zo ya same shi, ya ce alagawa ta malam, a yi mini addu'a, mata ta shekara 5 kenan ta ɗauki ciki ba ta haihu ba, yau ga naƙuda ya nuna alama kamar za ta haihu, ka yi mini addu'a. Ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, idan aljani ne ke cikin wannan mata, ya Allah ka kau da shi, idan ɗa ne Allah ka fid da shi. Mutumin nan ya ruga gida a guje, ya koma gida a guje, yana zuwa sai ya tadda matarsa ta riga ta aihu. Ana buɗe bakin yaro aka ga ya riga ya gama haƙwaransa tun a cikin mahaifiyarsa. Kaga sun huta, sun huta. Ba za a ce to yanzu kam kaddara wadda aka yi haka, ba za a ce to yanzu kam bari a je a saya masa maganin haƙori ko wani abu. A an wuce wannan wuri. Wa qala ba'dhum la budda ijra'il Musa alaihi liyaqul imtithalu. Yace babu makawa, dole kawai a kawo aska a ɗan, wato a ɗora aska akan wannan gundulun. Ina fata na fahimta. A ɗora aska in ya so a kankare ko da dotti ne. Liyaka al-imtithalu, domin koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auku. Su ba su ce a yanke wani wuri ba, a'a, kawai a zo a ɗan ɗora aska kawai Ya wuce kan wannan gundulu ɗin. Wa min dhalika fil khitani aidan. Ya zo kuma abinda mutane suka farar a cikin kaciya, takhwifu sibyani li'alla yabku inda al-khitani, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Tsoratar da yara da ake yi wai domin kada su yi kuka a lokacin kaciya, wannan biɗa ce muharrama da ijma'in maluma. In ya ji zafi, ku ƙyale shi ya yi kuka. Wannan shine kawai, a bashi ya yi kukansa gwargwadon yanka da aka yi masa. Sai a ce in ka yi kuka za a yanke gaba ɗaya, ko in ka yi kuka akwai wani abu a nan zai tafi da kai, ko in ka irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya baya dacewa. Malam ya ce yin haka ɗin biɗa ne. Idan aka reɗe wa mutum wuka a jikinsa, to a ƙyale shi ya yi ihunsa iya gwargwadon yadda zai yi ihu, ya yi shiru. Ai jikinsa aka taɓa yi, kai ma in aka taɓa jikinka sai ka ɗan yi wani ka ɗan girgiza. To a ƙyale shi ya yi kukansa iya kukansa. In ya so a rarrashe shi, ka yi shiru, ka yi shiru, ka yi haƙuri, ya ƙare, ya ƙare, shi kenan. Amma a ce in ka yadda ka yi kuka, to mai kaciyan zai tafi da kai, zai je ya ƙara maka, sai ya haɗiye wannan kukan a cikin cikinsa. A ya yi kukansa mana, ba damuwa. Alal aƙalli dai ba zai kai kwana 5 yana kuka ba. Shi kenan, magana ya ƙare. Akwai lokacin da zai manta, ko a samu wani abu wadda za a bashi dai ɗan ɗauke masa hankali, ya ɗauke masa hankali, ba damuwa. Wa fi risalati Muhammad ibn Yusuf ibn Salim ibn Ibrahim, ya zo a risala, wato a abin nan, wasiƙa ta Muhammad ibn Yusuf ibn Salim ibn Ibrahim, ya ce aninul maridi tasbihun, aninul maridi tasbihun. Abinda mara lafiya yake yi na nishi tasbihi ne. Nishin mara lafiya tasbihi ne, yana tsarkake Allah, saboda Allah maɗaukakin sarki ne ya jarrabe shi, yana jin wannan zafin. Sannan kuma idan aka ƙyale shi ya yi hakan, duk mara lafiya idan har ya samu ya ɗan yi nishi, sai ka tara cewa ya ɗan samu sauƙi, zai ɗan samu sauƙi. Saboda haka yaro idan ya yi kuka a lokacin zai ɗan samu sauƙi. An ce yin haka ɗin tasbihi ne. Wasiyahuhu tahlilun, sannan kuma da ihun da yake yi irin ya ce wayo Allah, tahlilun, wato kamar ya kaɗe ta Allah ne, ya ce la ilaha illallah. Wa nafasuhu sadaqatun, numfashinsa irin numfashi da yake sadaka ne, ladan sadaka ake bashi. Wa naumuhu ibadatun, mara lafiya baccinsa ibada ne. A lokacin da ya samu sauƙi in yayi bacci ibada ne. Wa taqallubuhu min janibin ila janibin jihadun fi sabilillahi ta'ala, jujjuyawansa daga kuiɓi zuwa kuiɓi jihadi ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Dukkan wani abu wanda ya yi akwai lada a cikinsa. Shi yasa wato Abu Dharr al-Ghifari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Allah ka sanya jikina ya kasance tare da ɗumi matuƙar ina raye, kai hatta in na mutu na koma gare ka, ya Allah ka sanya jikina ya yi ɗumi don na ci gaba da samun lada. Ɗan rashin lafiya kaɗan da ka yi za ka samu lada ne, sannan kuma za a kankare ma zunubanka ne. Sannan kuma ga wani abu, yin numfashi da za ka yi ko kana abin nan, ba ni sunan shi mana, umugo mana, nishin da kake yi, wannan tasbihi kake yi, sannan ɗan ihun da kake yi tahalili kake yi, numfasawa mai ƙarfi da kake yi, wannan kuma kamar sadaka kake bayarwa.
Bacci da kake yi a halin rashin lafiya ibada ne. Juyawanka daga kuiɓi zuwa kuiɓi jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wa yuktabu ajruhu bi ahsana ma ya'malu fi siha. Sannan za a rubuta masa lada sama da gwargwadon abin da ake rubuta masa a lokacin da yake nan a halin lafiya, domin yana cikin jarrabawa, domin yana cikin jarrabawa. Sun makala falidhalika yatrukuna sibiyana, ya ce saboda wannan ne suke barin yara inda khitanihim, a lokacin musu kaciya, yabkuna, su yi kukansu. Wa buka'uhum inda al-khitani ajrun azimun wa thawabun kabirun. Kukansu a lokacin kaciya lada ne mai yawa, sakamako ne mai girma. Wa amma alladhina yuhaddidunahum bi annahum idha khafu yadribunahum aw yaqtulunahum fahum min shayatinil insi ad-dallina. Amma waɗanda suke tsorata 'ya'yansu suna cewa idan kun yi kuka za mu duke ku ko kuma za mu kashe ku, to waɗannan mutane su ne shaiɗanun mutane. Malam ya ce su ne shaiɗanu daga cikin mutane. Addallina su ne ɓatattu. Wa man abahum, duk wanda ya aibata su, aw zammahum, ko kuwa ya ga laifinsu, libuka'ihim, a wurin kukansu, inda alkhitani, a lokacin da ake musu kaciya, fa alaihi dhanbun azimun, lalle yana da zunubi mai girma. Yana da zunubi mai girma. A ƙyale su kawai, yaro ya yi kuka iya kukansa. Wajaba alaihi taubatu wal istighfaru, wanda ya haka ya wajaba ya yi tuba, sannan ya yi istighfari, ya nemi gafarar ubangijinsa, domin ya hana wani haƙƙinsa, ta yadda kuma wannan haƙƙin ana buƙata ne wato a bashi dama ya samu haƙƙin nashi. Wa min dhalika fil khitani, yana daga cikin wato abinda aka farar a cikin wannan al'amari, abinda ya zama bid'a a wurin kaciya, intizaru sibyani alladhina balaghu haddal khitani ila an yablugha man dunahum haddal khitani fayakhtinuhum jami'an fi yawmin wahidin. Yace yana daga cikin bid'ar da ake yi shine jiran wato yaran unguwa ko yaran gari waɗanda shekarunsu ya kai daidai wannan shekara na wato yin kaciya. Kaddara a ce wane bari mu bari wane in ya ƙara shekara ɗaya sai a haɗa su gaba ɗaya, a haɗa unguwa gaba ɗaya sai a musu kaciya a dukkansu a rana ɗaya. Ana yin haka ko a ƙauyuka har yanzu? To malam ya ce bid'a ce yin haka ɗin, bid'a, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yin haka ɗin bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. In adda dhalika al-intizaru ta'khiru al-khitani ila bulughihim hadda taklifi. Idan har wannan jiran wato za a jira waɗancan har ya kai lokacin da za su balaga sannan alƙaluma su hau kansu, wa huwa wa illa, in ba haka ba, fa huwa bid'atun makruhatun. Idan har wato ba su kai lokacin balaga ba, to biɗa ce makruhiya. A bari wane ya zo, wane ya zo, wane shekaransa 5, wane shekaransa 6, wane 7, wane kuma a'a shekara 4 ne, sai a ce to a bari sai baɗi, kafin na wannan ya kai 8, wannan ya kai 7, wannan ya kai 6, shi kuma ya kai 5, a haɗa su. To yin haka ɗin biɗa ce makaruhiya. Kowa idan lokacinsa ya yi a masa. Ina fata na fahimta, lokacinsa in ya yi a masa. Wa fi risalati Muhammad ibn Yusuf ibn Salim ibn Ibrahim yace intizaru sibyani alladhi balaghu haddal khitani, jiran yara waɗanda suka kai lokaci Na yin kaciya ila an yablugha man dunahum, har dai waɗanda ba su kai su shekaru ba su kawo shekarunsu, ko su kawo shekaru haddal khitani, shekarun wato da zai sa a musu kaciya. Fayaktinuhum jami'an fi yawmin wahidin, sannan a yi musu kaciya a rana ɗaya. Ya ce bid'atun muharramatun, yin haka ɗin biɗa ce muharrama. Mala ya ce ƙultu, sai na ce, zai yi bayani. Duk wannan ya ɗauko ne a ina? A littattafan magabata. To ga bayanin da zai ƙara. Kad taqaddama mahallut tahrim, ya ce fage dai kawai wadda aka nuna mana ɓangare na haramci ya riga ya gabata. Sun maƙala, sai ya ce wa amma idza balagha sibyanu haddal khitani ma'an fala ba'sa fi khitanihim ma'an. Amma idan yara sun kai shekarun kaciya tare, ba laifi a yi musu kaciya tare. Shekarun wannan 7, shekarun wannan 7, shikenan. Ba a ce wannan sai an jira shi ya kai shekara 6 kafin nan wannan ya wuce shekara 7 ya kai 8 ba. A'a, babu. Wannan ya cika shekara 7, wannan ma ya cika 7, shikenan. Wa an yadkhulu fi baitin wahidin liddawa'i, sannan kuma babu.